Barka da zuwa wannan channel ɗin tamu. Yau idan kuka kasance tare da mu tun daga farkon bidiyon na ƙarshe, za mu yi muku bayani akan wani muhimmin token. Sannan kuma ku yi haƙuri domin tsayin da bidiyon yayi. Mun so mu haɗe muku shi ne, mun so mu raba muku shi ya zama na cewa bidiyo guda biyu, to amma ba mu samu damar yin haka ba saboda muhimmancin sa, muka gara mu haɗe muku shi ko ya zama guda ɗaya. Ku kasance dai tare da mu. Rahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, barka da zuwa wannan channel ɗin tamu ta Bin Malik Crypto and Tech. Idan yau ka fara zuwa, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ka yi liking, kai share, sannan kuma ka danna mana all ɗin akan alamar ƙararrawa. Yau mun kawo muku wani token ne wanda za ku je ku siye shi a wasu kasuwanni, wanda yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma zai baka kuɗi insha Allah da yawa in dai ka yi haƙuri kai holding ɗinsa. To da farko za mu shiga CoinGecko domin mu nuna muku yadda shi wannan token ɗin yake da inda za ka je ka siye shi. Da farko dai, da zarar ka buɗe kasuwarka ta CoinGecko idan kana da ita, in baka da ita kuma ka je Play Store ka ɗauko, za ka zo wajen searching ɗin nan. Da zarar ka taɓa wajen searching ɗin nan, sai abin da zaka sa, sai ka saka Kabosu. Za ka saka Kabosu a wajen nan kamar yadda kuke gani. Za ka saka haka Kabosu. Da zarar ka saka, zai nuno maka a wannan token ɗin. Gashi nan yana nuno maka, sai ka taɓa kansa. Da zarar ka taɓa, za ga dukkanin bayanai ne wannan token ɗin. To kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan token ɗin, kun ga irin yadda charting ɗinsa yake, yadda yake ɗagawa, wanda ya goge zirika a cikin 'yan kwanakin nan. Za ku ga ya ƙara goge zero ɗaya. Da yana kan da 05 ne a nan wajen, amma yanzu ya zama cewa zero guda huɗu ne. To saboda haka, na farko dai token ɗin nan ga contract address ɗinsa wanda za ka iya zuwa ka kwafe ta a nan wajen. Kana taɓa kan kwafi ɗin nan, za ka je Trust Wallet ka yi pasting ɗinta. In ka sai token ɗinka, za ka iya tura shi can. To a nan wajen abin da za ku gani shine, idan muka duba all time high ɗin nan ko kuma 24 hours, gashi nan 24 hour low and high. Idan muka duba a 24 hours ɗin nan, ya goge wannan zero ɗin. Da yana 0.0000h, amma yanzu kun ga ya kai 0.000h01. Kun gani kenan iya 24 hours. Kuma wannan shine trading volume ɗinsa. Sannan kuma baya ga haka, sannan kuma in ka taɓa nan inda aka sa exchange ɗin nan, a nan wajen ga irin kasuwannin da wannan coin ɗin ya shiga. Za ka same shi a PancakeSwap, sannan kuma za ka same shi a Hotbit, sannan za ka same shi a LBank. To dukkanin waɗannan kasuwannin su ne waɗanda ya fara shiga, waɗanda nan gaba wasu kasuwannin za su biyo baya. Sannan kuma baya ga haka, nan wajen gashi nan, a nan wajen za ka zo ka samu home page announcement wannan ɗinsu, gashi nan medium ɗinsu, za su duk abin da za su yi, za ka iya samun su a nan. To bari mu je kai tsaye mu cikin website ɗinsu domin mu nuna muku yadda za ku je ku gano yadda wannan ɗinsu suke. Nan ga website ɗinsu, a nan wajen website ɗinsu yake. Sannan kuma wannan white paper ce tasu. To bari mu fara shiga cikin website ɗin nasu. To kamar yadda kuke gani, nan dai ga website ɗinsu nan ya buɗe, wanda shi wannan website ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani a nan wajen. Za ku ga anan menene ma Kabosu ɗin ma shi kansa, ya aka yi aka sa wa token ɗin suna Kabosu. Sannan kuma gashi nan kuna gani, shi ma wannan coin ɗin kamar yadda ragowar shitcoin suke, zaka daga duk wanda ya yi wannan ɗinsa suka ya riƙe wannan coin ɗin, to za a yi wa 5% na coin ɗin za a dinga bashi, za a dinga rabawa gaba ɗaya, ana rabawa wanda suka riƙe. Duk lokacin da aka siya aka yi holding ɗinsa, to za a yanko wani percentage, za a dinga rabawa waɗanda suka yi holding ɗin nasa. Sannan kuma nan wajen gashi nan, sannan kuma za a ƙara masa liquidity na 5%. To kun ga kenan wannan coin ɗin zai dinga yin daraja a hankali a hankali, yana samun, yana ƙara yin tsada. Sannan kuma baya ga haka, a nan wajen wannan shine roadmap gashi nan na wannan coin ɗin. A phase 1 kun gani za a yi listing ɗin Kabosu ɗin nan on CoinGecko da Coin Market Cap, sannan kuma da centralized exchange. Shine phase 1, wanda shi wannan phase 1 ɗin an riga an fara shi, an yi shi, an ajiye shi. Shine wanda aka yi, muka je ma muka nuna muku a CoinGecko, domin da ba a yi shi ba, da ba za ku gan shi a CoinGecko ba. Sannan kuma gashi nan a phase 1 ɗin da ya yau za su tura shi zuwa, za su yi update wannan ɗinsa, za su tura shi zuwa wasu kasuwanni domin ya zama da cewa an za ka iya zuwa ka siye shi a can. To amma bari mu tafi zuwa white paper ɗin domin mu nuna muku yadda take. Ga ta nan, wanda ita ma white paper ɗin nan za mu ajiye muku ita a cikin wannan group ɗinmu na WhatsApp, sannan kuma da Telegram channel ɗinmu. Sannan shi ma website ɗin za mu ajiye muku shi a can. Duk wani bincike da kuke buƙatar yi, ku je kuma ku ƙara yi da kanku domin ku gani. To da farko dai wannan shine white paper ɗinsu, ga ta nan yadda kuke ganin ta. Duk wani bayanai da ya ƙunshi wannan coin ɗin a nan za ka same shi, gashi nan. Na farko dai gashi za ku ga ita wannan white paper ɗin ta ƙunshi abubuwa da dama. Ta ƙunshi Yadda coin ɗin aka fara ƙirƙirarsa, sannan kuma ta ƙunshi yadda za su bunƙasa coin ɗin zuwa nan gaba. To gashi nan kamar yadda kuke gani a nan, phase 1 shine aka fara yin sa 10 ga watan Mai na wannan shekarar, shine aka fara phase 1. A wannan phase 1 ɗin an yi listing ɗin wannan coin ɗin a Coin Market Cap da Coin Gecko da kuma wasu kasuwanni. Sannan kuma a wannan phase 1 ɗin ne aka fara tallata shi a wasu manya-manyan handles irin su TikTok, YouTube da kuma shauransu. Sannan kuma a phase 2 kuma nan ma aka fara yin, sai aka fara yin staking. A nan aka fara yin staking ɗin wannan coin ɗin, wanda za ka yi staking ka samu riba gwaggwaɓa. Sannan kuma aka ƙara ɗora su akan wasu kasuwanni, shine aka ɗora su akan irin kasuwannin da suke su Pancake Swap da shauransu da kuma su Bank da shauransu. Sannan kuma a phase 2 ɗin nan gashi nan suka ƙara bunƙasa shi wannan ɗin nasu, shi wannan voluntary donation, da kuma suka fara raba wannan. Sannan kuma a phase 2, phase 3 ga ya zo ya goge zirka guda huɗu. Saboda haka yanzu za mu je mu nuna muku kai tsaye inda za ku je ku siyi wannan coin ɗin. To kafin mu je zuwa kasuwar da za mu je mu nuna muku siya, na farko dai kun ga total supply ɗin. Wannan shine total supply na wannan coin ɗin. Idan muka duba ba shi da yawa sosai, domin 1 quadrillion ne ma gaba ɗaya idan kuka duba shi a nan. Sannan kuma ku duba holders ɗinsa, kimanin mutum 145,000 ne suke yin holding ɗin wannan coin ɗin. Kun ga kenan lallai wannan babban program ne. Sannan kuma baya ga haka, wannan shine contract address ɗinsa. Gashi nan zaka yi copy ɗinta ka je Play Store ka ɗora, ka je a Trust Wallet ka ɗora ta. To bari mu je kai tsaye zuwa ga Trust Wallet ɗin. Yanzu ga Trust Wallet nan, idan baka da ita, ita ma ka iya zuwa ka je ka ɗauko ta a Play Store. Yanzu da zarar ka shiga Trust Wallet ɗinka, abin da za ka yi shine za ka iya zuwa nan wajen inda aka sa DEX ɗin nan. Da zarar ka taɓa inda aka sa, za ka iya zuwa nan wajen ka saka inda aka, za ka zo nan wajen ka taɓa kai DApp. Da zarar ka taɓa DApp ɗin nan, za ka zo ka nemo Pancake Swap. Gashi nan za ga an sa Pancake Swap. To da zarar ka wannan zai buɗe maka nan wajen. To da zarar ya buɗe maka, sai ka zo ka yi taɓa select ɗin nan. To wannan copy ɗin da ka yi na contract address na token ɗin, sai ka zo ka yi paste ɗin sa a nan. Kana yin pasting ɗinsa, to za ga ya nuno maka. Saboda haka sai ka taɓa import ɗin nan. Ka yi importing ɗin Kabosu ɗin nan, sai ka saka "I understand", sai ka yi importing ɗinsa. To a nan wajen idan zaka wannan, in zaka siyi wannan token ɗin, abin da zaka yi shine zaka yi connecting ɗin wallet shi nan. To sai ka yi connect ɗin ɗinta da Trust Wallet shi nan, za ka yi connect ɗin ɗinsa. To da zarar ka yi connect haka, to abin da zai nuna maka shine za ka saka amount, za ka saka amount is in maximum ne. Mu a nan wajen bamu da BNB a ciki, amma bari mu gwada saka muku 0.0001H00. To kun ga kenan na iya ɗan abin da muke da shi ma a nan wajen, ɗan abin da muke da shi za su ba mu kimanin BNB ɗin nan bai fi na ₦40 ba, za su ba mu kimanin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, na kimanin miliyan 3. Za su ba mu kimanin miliyan 3 a iya BNB ɗin nan. To idan muna so mu siya kai tsaye, abin da za mu yi shine sai mu taɓa swap ɗin nan. Kana taɓa swap ɗin nan, gashi nan nan wajen, gashi zai tafi. Idan kai confirming swap, gashi nan a nan wajen, za mu taɓa confirming swap. Za ku ga gashi nan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Zai yi mana confirming ɗin cewa eh, mun yi swapping ɗin nan. Gashi nan. Abin da yasa ya sa error ɗin nan, ba mu da cikakken BNB a nan wajen, ba mu da cikakken BNB, sannan kuma ba mu sa wannan ba a nan. Gashi nan yanzu nan wajen za mu gwada yin accepting mu gani ko zai yi mana confirming. Sai mu taɓa confirm swap again. To yanzu dai ba zai yi mana swapping ba saboda ba mu da cikakken BNB, domin BNB ɗin da muke da shi, in muka duba smart chain ɗin mu, kun ga guda na ₦43 ne, ba zai yi ba saboda babu kuɗi a cikin wannan wallet ɗin tamu. Amma bari mu nuna muku yadda za ku je ku ajiye wannan token ɗin. Da farko dai za ka zo contract address ɗin nan da ka kwafo ita, za ka yi pasting a nan wajen. Kun gani, za ka taɓa wajen nan wajen, wannan abun za ka zo za ka taɓa nan wajen. Da zarar ka taɓa, sai ka danna, sai ka yi pasting ɗinta a nan wajen. Kana yin pasting, za ga token ɗin ya fito, sai ka buɗe shi. Da zarar ka buɗe shi, gashi nan za ka gani ya koma. Kun gani, gashi nan ya buɗe. Yanzu ma haka za ku ga ya tashi da kimanin plus 43. To sannan da zarar ka fito kuma ka yo ƙasa, a nan ƙasa, can ƙasa za ka hango, za ga Kabosu. Kun gani, gashi nan wajen. Saboda haka daga zarar ka sai coin ɗinka, za ka iya turo shi, za ka iya zuwa ka yi Copy ɗin wallet address ɗinka, ka je ka turo coin ɗinka daga ko ina yake. Sannan kuma abu na ƙarshe shine za mu nuna muku shi a Hotbit. A Hotbit, da zarar ka shiga Hotbit, nan ma za ka ga wannan token ɗin, domin za ka iya ganin sa a can wajen. Nan ma za ka iya siya, ba lallai sai ka siya a PancakeSwap ba, za ka iya siyan sa a Hotbit. To da zarar ka buɗe Hotbit ɗinka, sai ka zo nan wajen searching, sai ka zo wajen searching na farko. Daga zarar ka zo nan wajen inda aka saka market ɗin nan, zaka taɓa nan wajen market, sai ka gashi nan daga sama an saka alamun searching, sai ka rubuta Kabosu ɗin nan a nan. Da zarar ka rubuta, to za a gan shi a haka. To ku duba irin tashin da ya, saboda Allah ku duba ku gani irin charting ɗinsa. Kun gani irin charting ɗin da yadda yake da matuƙar tashi sosai, yana yin ƙasa. Gashi nan irin wannan ɗin da yake. To wannan shine dai takaitaccen bayani akan wannan token ɗin na Kabosu. Duk da cewa mun so mu yi muku bayani akan sa, mu raba muku bayanin zuwa gida biyu, amma hakan bai samu ba. Saboda haka ku yi haƙuri da tsayin da bidiyon nan yayi. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar share da kuma alamar ƙararrawa.